Matattaran hajji, gabar da ainihin muke bayani dangane da abin da shafi aikin hajji. Wancan sati mun fara bayani dangane da almawakit, wato iyakoki, wanda ainihin mai bayani cewa almawakit muna da su kashi biyu. Akwai almawakitu zamaniya, sannan kuma akwai almawakitu almakaniya. Mai bayani dangane da ainihin almawakitu zamaniya, wanda ainihin idan ka ce almawakitu zamaniya shine lokuta na zamani, wato na ainihin wata ɗaya ko wata biyu kamar da muke lissafi, da watanni muke lissafi mu samu shekara, dangane da ayyukan mu na ainihin ibadodi da kuma ainihin mu'amala mu na yau da kullum. To wa'annan watannin su ne zamaniya, wata biyu, wata uku, shekara ɗaya da ta gabata, shekara uku da suka gabata, da watanni aka yi amfani da su aka gane ainihin shekaru. To wayannan su ne ainihin alzamaniya. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin labarta mana, yake mana bayani dangane da wannan gaba, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Da kuma ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumat. Wannan mai bayanin su a wancan sati, suna tambayan ka dangane da ai al-ahilla, wato jinjirin wata. Kamar da muka yi bayani, sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa jinjirin wata yake farawa da kankantarsa, yana girma yana girma, ya zo ya cika, sannan kuma ya sake komawa da kankantarsa, ya koma kamar yadda ya fara? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da wannan aya, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Kace lokuta ne aka ainihin wato an yi wannan watanni ta fara da ainihin kankantarta, ta yi girma, ta koma kuma karama. Daga nan ne za a samu wata ɗaya. Wannan shi ne ainihin lokuta da mutane suka iya ganewa cewa ana wata kaza ko ainihin wata kaza, wata uku kenan, wata huɗu kenan. Wal hajji, da kuma zan shi ne ake iya gane cewa an shigo watanni na aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa alhajju ashhurun ma'lumat, wato aikin haji, wato haji watanni ne ainihin sanannu, ana iya sanin su a wani wata ne, kamar yadda ainihin Abdullahi dan Umar ya rawaito. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin ainihin sahihin sa mu'allaq. Yace Abdullahi dan Umar ya ce ashhurul hajji, watannin ainihin haji, Shawwal wa Dhulqa'da wa ashrun min Dhulhijja, wato ainihin watannin haji kenan. Wayannan su ne ainihin alhajju ashhurun ma'lumat, watannin haji Shawwal da kuma Dhulqa'da da kuma 10 ga ainihin watan ainihin Zulhajji. Wannan su ne al'ashhurun ma'lumat. Yau za mu fara, za mu tashi akan almawaqitu almakaniya, mikati na ainihin almakaniya na wuri na bigire, daga ina ya kamata a ɗauki aikin hajji, ma'ana a ɗau harami. Idan mu fahimci azzamaniya, da watanni ake samun zamaniya, to ai abin da yake asalin maudu'i shi ne ainihin almawaqitu almakaniya, wato iyakoki ko lokuta, ainihin iyakoki wanda suke almakaniya na bigire. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama waqata li ahli al-madina dhul hulayfa wa li ahli ash-sham al-juhfa wa li ahli Najd qarn al-manazil wa li ahli al-yaman Yalamlam, wa qala hunna lahunna ولمن أتى عليهن.
من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ، حتى أهل مكة من مكة. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل العراق ذات عرق. Malate an Ibn Abbas, an rubuta daga ainihin Abdullahi dan Abbas. Allah ya kara yadda ga Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Wanda wannan ainihin ruwaya Imam Bukhari ya rawaito shi. Wato Imam Bukhari ya rawaito wannan ruwaya da shi da ainihin Imam Muslim, wato ruwaya ce ainihin muttafaqu alai. Amma wannan lafazin da za mu karanta a yanzu lafazin na ainihin Imam Muslim. Imam Abu Dawud da Nasa'i duk sun rawaito wannan hadisi daga ainihin Abdullahi dan Abbas. Kana ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wakkata li ahli al-madinati Dhul Hulaifa, ya iyakance wa mutanen wato Madina inda za su ainihin doki mikatin su shine Zulhulaifa. Wato mikatin mutanen Madina dangane da ainihin mikati guda biyar da ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansu. Wato babu mikati mafi tsayi wanda yake mafi tsawo tsakanin mikatin da Makka irin Zulhulaifa. Domin tsakanin ainihin Zulhulaifa ainihin zuwa ainihin Makka kusan maili 10 ne. Sauran kuma baki ɗaya ba su da ainihin wani tafiya, ko tafiyar kasa ba sai ka tafi, ba su da ainihin nesa. Da haka ainihin Zulhulaifa shi ne mafi tsayin mikati dangane da ainihin mikati da za mu ambata ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi, wato ya yi ainihin iyakance wa mutanen Madina cewa duk wanda zai je aikin hajji ko umara zai ɗau ainihin ihraminsa ne, zai sanya ihraminsa kulla niyyar aikin hajji a nan Zulhulaifa. Idan ka taso daga Madina, ka bar Madina, ka zo wajen Madina, nan za ka sa ainihin hadu da ainihin, wato za ka samu Zulhulaifa kamin ka kara zuwa Makka. Duk wanda ainihin yake mutumin Madina ne, nan zai ɗauki ainihin wato a ihrami. Wa li ahli Shami al-Juhfa, sannan mutanen Sham za su ɗauki ainihin wato ihramin su ne daga ainihin Juhfa. Wanda suka taso ɓangaren ainihin a Lebanon, wanda suka taso ɓangaren ainihin Syria, Jordan da sauransu. Duk wa'annan baki ɗaya yanki ɗaya ne. Duk wanda zai taso ɓangaren ainihin Sham za su taso daga ainihin Aljufa. Wato ainihin Juhfa shine ainihin mikatinsu. Wali ahli Najdin, kuma ainihin mutanen Najd, Karnal Manazil, ainihin nan za su ɗauki ainihin wato ihraminsu. Idan muka ce wato Najd, kamar da muka sha bayani, karkaran ainihin Riyadh zuwa Qasim, duk waɗannan ana kiransu al-Najd. Asalin idan aka ce Najd, wurin da yake da tudu, tudu. Don ainihin ɓangaren da idan ka duba iyaka ko ƙasa inda ke da tudu ko sama, waɗannan ɓangaren ana kiransu Najd. An kiyaye da kyau. To ainihin mutanen Najd za su ɗauki ainihin ihramin su ne a Najd. A nan ainihin wato mutane ainihin Karnin Manazil kenan ko? Wato mutanen Najd, afwan. Wal ahli Najd za su ɗauki ainihin wato mikatin su, wato iyakar da za su sanya ihramin su shine ainihin Karnal Manazil. Wali ahli Yaman, su ko mutanen Yaman za su ɗauki ainihin ihramin su ne da ainihin Yalamlam, inda ainihin Yalamlam take, wanda ainihin malamai suka ce Yalamlam dutse ne ko wuri ko ainihin bigire ne. Da ainihin mutanen Yaman idan suka taso za su zo ainihin aikin hajji, ainihin Yaman wato Yalamlam nan ne za su ɗauki wato ihraminsu. Wakala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hunna lahunna, wa'annan iyakokin da wannan ruwaya ta yi bayani a kai. Idan muka duba wannan ruwaya na Abdullahi dan Abbas, za mu ga Annabi ya yi bayani da ainihin Zulhulaifa, ya yi bayanin ainihin wato Zulhulaifa ga mutanen Madina, sa'an nan kuma ainihin Aljufa na mutanen ainihin Sham, sannan kuma ainihin Karna Manazil na mutanen Najd, Yalamlam kuma na ainihin mutanen ainihin a Yaman kenan. To wa'annan guda huɗu wannan ruwaya ya yi bayani a kansu. Sai Annabi ya ce, hunna lahunna, wa'annan iyakoki guda huɗu din lahunna na ma'abotan garuruwan da muka ambata ne. Hunna wa'annan iyakoki da muka ambata, Zulhulaifa mutanen Madina, ita Zulhulaifa na mutanen Madina ne. An gane da kyau. Sham wato ainihin Juhfa na mutanen Sham ne, na wato ainihin Karnin Manazil na mutanen Najd, Yalamlam na mutanen wato Yaman. Wa'annan iyakoki din lahunna na mutanen wa'annan ƙasashen da muka ambata ne. An kiyaye da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zulhulaifa na mutanen Madina ne, wancan wato Karnin Manazil na mutane kaza ne, hunna lahunna nasu ne. Waliman ata alaihinna, da duk wanda zai biyo akan wannan garuruwa din, wa'annan ƙasashe. Ma'ana idan kai ba mutumin Madina ba ne, za ka je aiki hajji, Zulhulaifa na mutanen Madina ne. To idan ka je ka bi Madina, to kai ma Zulhulaifa ya zama mikatinka, ka yi tarayya da su a cikin wannan wato ainihin wannan mikati. Inda mutanen Madina za su doki mikatinsu ko iraminsu, nan kai ma za ka doka. Da ka maza ce wali man ata alaihinna, Zulhulaifa na mutanen Madina ne, da duk waɗanda suka biyo a inda mutanen Madina za su doki ainihin irami. An kiyaye da kyau. Haka nan kuma ainihin Aljufa na mutanen Sham ne, da duk waɗanda za su biyo ɓangaren Sham su je aikin hajji. Shi ne bai bana hunna lahunna. Wali man ata alaihinna, da duk wanda ya biyo a kansu, mana ya zo wannan garin, ko ta jirgin sama, ko ta jirgin ruwa, ko a kasa, ma'ana ta ɓangaren hanyar mota. Matukar za ka bi ta wannan ɓangare, to ainihin inda suke ɗauka nan za ka ɗauka. Min gairi ahad, min gairi hinna, wanda ainihin ba daga cikin mutanen garin ba. Ka biyo wannan garin amma kai ba ka daga cikin ƴan wannan gari. Ka biyo wannan kasan ba ka daga cikin wato mutanen kasan. Idan ka biyo inda wa'annan ƴan kasan suke ɗauka, to kai ma ka shiga cikin wa'anda za su ainihin ɗauka daga inda wa'ancan suke ɗauka. Don ana fahimta da kyau, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mimman arada al-hajja wal umra, dangane da wanda yayi nufin yin aikin haji da kuma umra, dangane da wanda yayi nufin yin aikin haji da umra. Kenan idan zaka je aikin, wato zaka je Makka, ka biyo ta ɓangaren Madina ko ɓangaren Sham ko ɓangaren Najd, zaka je Makka. Idan zaka je aikin haji ne, to kaga kenan idan ka zo miƙati zaka yi me? Zaka sanya ihrami, ka kai wanda ka sanya ihrami. To amma idan ba aikin haji ne zai kai ka ba, zaka je karatu ne, zaka je bin bashi ne, zaka je wata sana'a ce, to lalle ne sai ka sanya ihrami? A'a, ba lalle ba ne. Duk da cewa akwai malamai da suke ganin cewa tun da zaka shiga Makka sai ka sanya ihrami, ma'ana sai ka yi wanka a na wurin. To amma dai zance ainihin da ya fi dacewa shine babu ainihin wanka a kanka, balantana ka yi magana ihrami, tun da ba aiki haji ko umara ne zai kai ka ba, ka je sana'a kare, ka je harkar kare, kuma an kiyaye da kyau. To wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce mimman arada al-hajja wal umra wa man kana duna zalika, wanda kuwa yana kasa da ainihin waɗannan iyakoki ne. Me nake nufi da iya, me ake nufi da ainihin kasa da iyakoki? Ga inda aka yi iyaka aka ce Zulhulaifa ga mutanen Madina, Wato sannan aka ce ainihin wato Aljufa ga mutanen Sham, sannan aka ce wato Karna Manazil ga mutanen Najd. Sai zamana mukaddara ga nan Najd yake, an kiyaye da kyau, nan Najd yake, ainihin nan ya kamata ko mu ce nan ne Madina take. Ya kamata ka ɗauki wato ihrami daga ainihin Zulhulaifa nan kenan. To amma yanzu kai ba Madina, ba daga Madina zaka taso ba, sannan kuma ga Zulhulaifa a nan, amma kai daga garin da kake kai nan gaba kake kenan, kaga ka bar Zulhulaifa ina a baya. An fahimta da kyau, kai ka bar shi bi ma'ana ainihin wannan gabarin. Wa man kana duna zalika, wanda ya bai wa mikati baya, kasansa yana ba, wato shi yana gaba da mikati. An ke da kyau, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce fa min haythu ansha'a, daga inda kake din, daga inda kake, daga nan ne za ka ɗauki ainihin ihrami. Ba za ka je tun da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iyaka ga waɗannan misali mutanen Madina, kasancewa yawanci Afirka, yawanci musamman ma ɓangaren Najeriya da sauransu, ɓangaren idan aka tashi ana bin ɓangaren ainihin Madina ne. Kasancewa ainihin asalin inda za mu tashi iyakanmu ita ce Rabigh, iyakanmu wata ce Rabigh, amma yanzu ta koma ruwa. An kiyaye da kyau, ta koma ruwa. Ita Rabigh tana wani yanki na ƙasar Makka, to amma ta koma ruwa. Amma yawanci idan za a tafi ana bin Madina ne. To da haka muke yau misali da Madina. Misali idan mutum ya je Madina, sai zamana ko mutum bai zato mutumin Madina ne, to kaga zai tashi daga ina? Zulhulaifa. Idan ya tashi daga Zulhulaifa, mana nan da zai wanka, nan da zai tsaya na ihrami. To mutumin Madina kenan. To wanda shi garinsa yana gaba da ainihin Zulhulaifa, shi yanzu sai ya sake dawowa bayan zuwa ihrami daga Zulhulaifa? A'a, sai Annabi ce min haisu ansha, daga inda yake. An kiyaye da kyau, daga gidansa nan ne wato mikatinsa, daga gidansa nan ne mikatinsa, ba lalle sai ya koma baya ya je ya ɗauko ainihin ihrami ba. Manzala ce hatta ahalu Makkata min Makka, hatta mutanen Makka, tunda idan aka ce miƙati ai guda biyar duk wajen Makka suke ko duk gefen Makka suke. To mutanen Makka sai su ma sun je waje? A'a, mutumin Makka daga ɗakinsa zai sanya ihraminsa, ya yi wanka, ya sanya ihrami, ya fara labbaik Allahumma labbaik, ya je fara aikin hajji ko umara. An fahimta da kyau, hatta min ahli Makka min Makka, hatta mutanen Makka daga Makka ne za su ɗauko ihraminsu. Kenan ɗakinka, a gidanka, a hotelinka, idan kai mutumin Makka ne, to daga nan ne za ka ɗauki ihrami. Jama'a an fahimta da kyau. To wannan kenan. Bayan wannan wata mas'ala da ainihin malamai suka tattauna a kai, wanda ya tashi mutumin ainihin ba mutumin ainihin Makka ba ne, an ce wannan ruwa ya kace wato hatta ahlu Makkata min Makka, hatta mutanen Makka daga Makka. Sai ya zama da kai ba mutumin Makka ba ne, kai ka je karatu ne, ka je karatu ko ka je sana'a, amma ko kana cikin Makka, to kai kuma mutumin Makka ne ko kuma bako ne kai wanda zaka koma waje ka je ka ɗauko daga miƙati. An kiyaye da kyau, tun da an ce wa ahlu Makka min Makka, su mutanen Makka za su ɗauka daga ina? Daga Makka. To amma kai yanzu kai bako ne, kai ka je karatu ne, ka je karatu ya kai ka, to za ka dawo ka je ka ɗauko daga miƙati. An fahimta da kyau, ko kuma ka je bayan inda miƙati Tan'im, ka je daga cikin Makka, ka je wajen ainihin wato ainihin harami kenan, a cikin alheri, ka je ka ɗauko ihrami, ko kuma a daga inda kai ma kake nan za ka ɗauka. Nan ma malamai sun maganganu a kai. Zancen da ainihin ya fi dacewa ko fi inganci shine fatawar Imam Malik. Idan ka koma cikin Muwatta na Imam Malik, ya ce daga inda kake, kai ma inda kake, ai ka je sana'a ce ko ka je neman ilimi ne, ka je wani harka ne, to kai ma ka zama dan gari. An kiyaye da kyau, kai ma ka zama dan gari, daga ainihin kai ma ka zama mutumin Makka. Inda mutanen Makka za su ɗauka, kai ma nan za ka ɗauka. Ina suke ɗauka? A gidajensu, kai ma gidanka za ka gidan ka ɗauka. Idan da makaranta ne kai, makaranta kake barci, ai maka ainihin hostel da kuke barci, to daga nan kai ma za ka ɗauka zuwa ainihin wato zuwa ainihin ka je ka fara aikin hajji. Jama'an kiyaye da kyau, To wannan shine ainihin wato abinda ainihin Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya tafi a kansa, da sauran yawanci daga cikin malamai irin su Ibn Baz, Ibn Usaymin sun tafi akan wannan ainihin gabanin, akan cewa daga inda kake kai ma ka zo dan gari idan kai ma mutumin Makka ne, wato ko da ainihin bako ne kai, kai ma ka zo dan gari. An fahimta da kyau. Wannan shine ainihin abin da ya kamata ainihin mu fahimta dangane da wannan. Wannan ainihin a ruwaya ta Abdullahi dan Abbas ya yi mana bayani dangane da mikati ne ko ainihin guda huɗu, wanda mikati ne guda ko biyar, kamar yadda ainihin Aisha ta rawaito take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama wakkata li ahli al-iraqi zata irqi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iyakance wa mutanen Iraq, mutanen Iraki, wato su ma su ɗauki nasu daga zata irq. An bai da kyau, su ma su ɗauki nasu miƙati a inda ake kira zata irq, daga ainihin zata irq su ba mutanen Iraki za su ɗauka. Kenan duk wanda zai biyo ɓangaren Iraki shi ma daga zata irq zai ɗauka, kamar Iraq da zuwa da baki da hanya ne duk baki da daga ainihin zata irq za su ɗauki ainihin wato ihrami su, kamar yadda wannan ruwaya ita ma inganta, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, sa'annan ainihin Imam Nasiruddin Albani ya inganta ta a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Imam Nasa'i shi ma ya tawo wannan ruwaya. Daga kenan wannan shine mikati guda biyar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iyakance wa dukkan wanda zai je aikin hajji. Idan ka biyo ɓangaren ainihin Sham ne, wato ainihin ɓangaren wato za ka ɗauki inda mutane suke ɗauka, wato Misra ne, karkarar Misra da sauransu, duka baki ɗaya za ku ɗauka inda suke ɗauka. Idan ka biyo ɓangaren ainihin Sham, inda suke ɗauka nan za ka ɗauka. Duk inda ka bi dai inda waɗannan 'yan ƙasar suke ɗauka, nan kai ma za ka ɗauka. Mana ce, faman arada Makka li nusukin fala yajuzu lahu an yatajawaza hadhihi al-mawaqiti hatta yuhrima. Faman arada Makka, duk wanda ya nufi Makka, duk wanda ya nufi Makka li nusukin, domin aikin hajji, shine nusuk. Do wanda ya nufi Makka aiki, wato Makka, li nusukin, domin yin aikin hajji ko umara, fala yajuzu lahu, baya halatta a gare shi, an yatajawaza hadhihi almawaqita, ya tsallake waɗannan miƙati guda biyar da muka ambata da baki ɗaya. Matukar ka kama hanya zuwa Makka, amma nufinka shine ka je ka yi aikin haji ko umara, to baya halatta a gare ka ka wuce waɗannan iyakoki guda biyar ga baki ɗaya, hatta yuhrima, har sai ka yi ihrami a nan iyakokin sannan ka wuce. To ana fahimta da kyau, kada ka wuce ba tare da ka yi ihrami a wannan iyakokin ba. Idan ka wuce ba kai daidai ba. Za ka ba da cewa yukrahu al-ihramu qablaha, sa'annan makaruhi ne, ba a son ka yi ihrami kamin ka yi isa miƙati. Ina jin wancan karatu wancan sati mas'ala da muka yi bayani a kansa kenan. Kamin ka je miƙati ba a son ka yi ihrami kamin ka isa miƙati, ka sanya ihrami ka kamin ka isa miƙati. Yace wa yukrahu, an fahimta da kyau, ba a son ka yi ihrami kamin ka isa miƙati. Wa kullu ma'ana ce wa kullu ma ruwiya min al-ahadisi fi al-hadd ala al-ihrami qabla al-miqati la yasihu, bal qad ruwiya naqiduha. Sai mana ce fanzur al-kalama ala ilaliha fi silsilati al-ahadith ad-da'ifa. Mana ce kasancewa ainihin wannan malami Abdulaziz bin Badawi al-Badawi, almajirin na Nasiruddin Albani, musamman kamar da muka yi karatu a baya, wato mun yayi su bayanai, duk bayanansa baki ɗaya akan abin da ya shafi kitabu sunna. Sa'an nan yana tafiya akan ainihin wato yawanci abin da yake kafa hujja da shi da littattafai da aka cewa Bukhari, Muslim, Irwaul Ghalil, sun saka soyayya da sauransu. Ba na yana kafa muna hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke ingantattu. Da aka yake cewa wa kullu ma ruwiya min al ahadisi, Dukkan abin da aka rawaito na hadisai fil habbi alal ihrami qabla al miqati, hadisan da suke ainihin kwadaitarwa, suke zaburarwa dangane da cewa ya zai yi za a iya yin wato ihrami kamin a yi isa miƙati. Duk wata ruwaya da ake karantawa da suke kwadaitarwa suka cewa ya halatta a yi sanya mai ihrami kamin a isa miƙati, ya ce la yasihu, wa'ina ruwayoyin ba kira su inganta ba. Da ba an kiyaye da kyau, ya ce ruwayoyin ba su inganta ba. Idan ruwaya ce zaka karanta a matsayin cewa annabi ko sahabi cewa yana bayani wato cewa ya halatta a sanya mai ihrami kamin a isa miƙati, idan ruwaya ce zaka dogara a kai, ta ruwayoyi ba su inganta ba. Duk ana fahimta da kyau. Idan fatawa ce ba, kamar da muka yi bayani a wancan sati, za mu ainihin kara bayani, amma dai duk wanda yake nan a wancan sati ya ji irin bayanin da muka yi. Da haka da wani su suka ce ya halatta kai tsaye, sai muka ce a'a, sai idan da dalili. Ina ji haka muka yi bayani, sai idan da lalura, amma cewa ya halatta kaunin waye, muka ce wannan kuskure ne. Don haka a malace idan aka samu ruwayoyi ko ruwayoyin da ake kawowa cewa ya halatta a sanya kame a yi sami kace ce ruwayoyi, idan daga manzon Allah ne ko sahabi bai inganta ba, bal kad ruwiya naqiduha, ya ce a'a, amma rawaito abin da ke ainihin warware wa'ancan fatoyi, wa'ancan ruwayoyi, wa ruwayoyin da suke warware wa'ancan hadisan. Yace duk wanda ke buƙatar karin bayani ka duba cikin ainihin wato a cikin wato fassara wa'annan hadisan da kuma bayani kan wa'annan hadisan, bayani kan wannan hadisan a cikin littafin Nasiruddin Albani, Silsilatu Ahadithu Da'ifa. In kalmar cikin Silsilatu Ahadithu Da'ifa, Imam Nasiruddin Albani yana da Silsilatu Ahadithu Da'ifa, sannan kuma yana da Silsilatu Ahadithu As-Sahiha. Hadisai ne wa'anda wato baragurbi gaba ɗaya ya tattara su baki ɗaya wanda ake amfani da su yau da kullum. Hadisan ba su inganta ba, sai tattara su baki ɗaya a wuri a littafi ɗaya, ya sanya musu suna Silsilatu Ahadithu Da'ifa. Hadisai da suka inganta wanda wani hadisin ma idan ka koma Buhari, Muslim, Tirmidhi har Muwatta Malik, ba za ka ga hadisin ba sai ka koma Silsilatu Hadisin Sahiha. Inda za ka duba cikin littattafai shida nan tara nan gaba da kuma sita to dis a nan gaba ɗaya ba za ka ga hadisin ba. Inda za ka gane cewa malamai sun yi aiki a baya, amma kuma akwai ragowar aiki. ‘Yan baya suka zo su kuma ƙara aiki a kai. Da haka idan kana son ƙarin bayani sai ka duba wa'annan wannan littafi sun saka hadisi sahiha. Za ka samu hadisai wasu Buhari, wasu Tirmidhi, wasu kaza, wani ma ka duba cikin da bai gaba ki ba za ka samu hadisin ba sai a cikin wannan littafi. Kuma malamai suka bi wa'annan hadisan suka tabbatar cewa wannan hadisi lalle akwai shi ko ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yawanci ko ba wai malaman bayan ba su sani ba, sun san wannan hadisan. Kowane malami yana da sharaɗin da yake rawaita hadisi da shi. Idan sharaɗinsa na karɓar hadisin bai gama cika ba akan wani hadisi, wato ba zai rawaito shi ba. Yana kallon hadisin amma bai cika sharuɗan da zai sa ya karɓi hadisin ba, sai ya ƙyale hadisin. Ba wai don hadisi bai inganta ba. Wani da ya zo ya iske idan kai hadisi ya inganta, wato ya inganta ko kai kala hadisi ya cika sharuɗan karɓan hadisinsa, kowane malami da nashi sharaɗin sai shi ya ɗauka ya sa cikin littafinsa. Idan kowanne daga cikin su ya zo ya bai cika sharuɗansa ba, amma bai hadisi ba da'ifi ba ne, ba to ba mai rauni ba ne, sai ya ƙyale shi tunda bai cika sharuɗansa ba, sai ya ƙyale shi. An kiyaye kyau. Daga nan malamai da suka biyo baya idan suka kalli wannan hadisan sai su rawaito su da kuma da bisa ga sharuɗa da kuma silsila su yi bayanin ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi. Duk wanda ke buƙatar karin irin bayanin irin waɗannan sai karanci abubuwan da shafi ilimomin da su shafi ilimin hadisi. Allah ya sa mu dace. Da haka ainihin ma ke cewa duk wanda ke buƙatar karin bayani sai duba ainihin wato bayani da ainihin Imam Nasiruddin Albani yayi dangane da takhrijin hadisan ilaliha, takhrijin hadisan da bayanan da Nasiruddin Albani yayi akai da kuma ainihin magabata suka yi akan wannan hadisi a cikin silsilar hadisi da'ifa, hadisi ayato ainihin hadisi na 210, Zuwa ainihin wato da kuma ainihin 210 da 10 ainihin 12. Za ka ga ainihin wannan ruwaya dangane da ainihin abin da yake bayani a kai, ko ce juzu'i na goma sha ɗari, juzu'i 200 da ainihin 10 da kuma ainihin zuwa ainihin 12. Malik ce, wa ma ahsana qawla al-imam Malik rahimahullahu li rajulin arada an yuhrima qabla Dhul Hulayfa. Yace wa ma ahsana qawla al-imam Malik, ya ce mamaki da mafi kyawun maganar Imam Malik. Wa ma ahsana, ga wani zance mafi kyau, an gane kyau, zance mafi kyau na Imam Malik rahimahullah, wanda Imam Malik yayi li rajulin, dangane da wani mutum, arada an yuhrima qabla Dhul Hulaifa. Wannan mutum ya samu manzon Allah, ya samu ainihin Imam Malik, yana son yin ihrami, zai je aiki haji ko umara. Sai ya zai samu Imam Malik, sai ya ce ina buƙatar na yi ihrami kamin na isa Zulhulaifa. Wasu ruwaya ya sun bayyana cewa a masallaci zai doki ihrami, a masallacin Madina, haramin manzo Allah sallallahu alaihi, haramin Madina, masallacin nan da ya so ya doki ihrami. Yace ya imamuna, idan na doki ihrami daga Makka, wato daga Madina, nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan je da yi aikin hajji, ta yi ko ba ta yi ba? An ke da kyau. Yanzu daga inda manzon Allah ce ga mutanen Madina Zulhulaifa, to amma shi yana so ya sanya ihraminsa kamin ya isa Zulhulaifa. Idan ya zo kawai iyaka sai ya wuce, zancen ainihin ya tsaya Zulhulaifa ya saka sanyawa ba ta taso ba. Sai ya tambayi Imam Malik, Imam Darul Hijra, ya tambaye shi, sai Imam Malik ya ce da shi la taf'al, kada ka aikata haka, kada ka yi haka, ma'ana kada ka sanya ihrami daga masallaci, daga ainihin masallacin harami kamin ka isa miƙati. Kamar da muka yi bayani, idan kana daga Madina zuwa can mali ne mai yawa, tafiya ne mai yawa. To kaga kenan tafiya, idan akwai tafiya mai yawa, ko da ainihin awa, tafiyan awa 1 ne ko tafiyan minti 30 ne, iyaka da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ainihin a ɗauki wato ihrami, nan ya kamata kai ne ka je ka ɗauka. Kada ka sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da umarninsa. Sai Imam Malik ya ce la taf'al, to kada kai haka ne. Fa inni akhsha alayka alfitna, domin ni ina guje maka fitina, kada wato wata fitina ta auka maka idan ka ɗauka ihrami daga ainihin masallaci ko daga inda kake kamin ka isa ainihin wato ainihin mikati. Fakala, sai ya ce wa Imam Malik, wa ayyu fitnatin fi hadhihi, wani irin fitina ke cikin irin wannan? Kawai na don na ɗauko wato ihrami daga ainihin masallaci kawai na zo na wuce, shi kenan sai zanto na samu wata, na shiga cikin wata fitina. Inna ma hiya amyalun aziduha, mali nawa na kara? Wani ma adadin wasu mayil ne kawai na kada dan kara ba, ya wuce mayil 4 ko 5 ko 6, abinda kawai na kara kenan ba, ba wucewa na yi ba, kamin na isa da nawe na yi ihrami. Don ana fahimta da kyau, kamin na isa ainihin mikati ne kawai na dan na doki ihrami, to ba wai wucewa na yi ba. To menene matsala akan wannan? Sai ainihin Imam Malik ya ce da shi wa ayyu fitnatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilati kassara anha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Imam Malik ya ce da shi wa ayyu fitnatin, wani irin fitina ce a'zamu, wacce ta fi girma akan a ce ka kara wata ainihin wato adadi irin wanda manzan Allah shi ragewa yi, sai kai ƙari a kai. Akwai fitinan da ya kai irin wannan, wato manzan Allah ya rage sai kai ka kara, ko manzan Allah ya kara sai kai ka rage. Akwai fitinan da ya kai wannan. Don an fahimta da kyau. Wa ayyu fitnatin a'zamu min an tara, kana gani annaka sabata ila fadila, ga wata falala wacce tafi dacewa ka ɗauka ka tsaya yadda manzo Allah yi, ita ce abin da in kai ka samu wannan falalar, ita ce kuma karantarwar manzon Allah.
Amma sai ka riga ta, ka ci ka aini ka kai abin da malaki ba wace kai tawa riga malam masallaci. An kiyaye da kyau, sai kai ka fara ɗauka kamin ka kai wurin. An fahimta da kyau, wanda manzon Allah shi bai ɗauka daga wurin ba. Shi manzon Allah kai ka kara faɗi, shi manzon Allah rage waye. Idan wanda ya doka daga cikin Madina ya je Zulhulaifa, ya zo ya wuce Makka, da wanda ya ɗauka ainihin daga Zulhulaifa ya wuce Makka, waye na shi ya fi tsayi? Wanda ya doka daga cikin Makka, a cikin ainihin Madina, masallaci ko shi na shi ya fi tsayi. Amma wanda ya doka daga cikin Zulhulaifa kaga ya rage ne. To haka manzon Allah yi rage waye. To sai ainihin Imam Malik ya ce da shi, inni sami'tu Allah yaqul. Kaji bai ce ba ka karanta faɗin Allah ba, bai ce shi ba ka karanta Alqur'ani ba, bai fara masa wannan ba. Sai tun da Alqur'ani ai kowane musulmi na karanta ba ko kowane musulmi na karanta Alqur'ani, sai dai wanda ya ki, wanda ya fi yadda da ainihin jarida da siyasa suka zanto masa shi ne addininsa. Jama'a ana kiyaye da kyau. To amma duk wani musulmi sai ka samu shi Alqur'ani a gidansa, ya yana karatu, ko bai karanta Qur'ani gaba ɗaya ba, yana dan karantawa gwargwadon abin da ya karanta. To kasancewan wannan mai tambaya zai kawo wata bid'a. An fahimta da kyau, sai Imam Malik ce inni sami'tu Allah yaqul, ni na ji Allah yana cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Malamai suka ce Imam Malik ce sami'tu Allah, na ji Allah yana cewa a cikin Alkur'ani aya yake ko a cikin Alkur'ani suratul Nur. To amma sai ce sami'tu Allah, wannan bawan Allah shi bai ji ba ne, bai ji ba. Inda ya ji ba zai sawa manzon Allah ba. Inda ya ji wannan aya din, wato da ba zai tsallake, ba zai ɗauki irabi daga ainihin, ba zai nemi ɗaukar irabi daga cikin Zulhulaifa wato Makka ba, ai Madina ba, kamin ya isa miƙati ba. Sai ce inni sami'tu Allah, ni na ji Allah yana cewa a cikin Alqur'ani, tunda ina karanta Alqur'ani, idan kai ba ka karanta Alqur'ani kenan abin da yake sai masa kenan. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'annan da alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'annan da suke saba wa umarninsa su kiyaye, su shiga taitayinsa, su shiga taitayinsu. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'annan da suke saba wa umarnin Allah, wa'annan da suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su shiga taitayinsu. An tusibahum fitna, ko wata fitina ta same su a nan duniya, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Da an kiyaye da kyau, saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai fitina da ta kaita? Babu. Idan ko babu, to iyaka in ka kai miƙati nan ya kamata ka ɗauki ihrami, domin saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ƙaramin ainihin matsala ba ne. Da ka ainihin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi a kanka, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi a kanka, musamman kai da kake kira kanka ahlus sunna, ya zanto a kore shekara koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi wannan bid'a ce yake zai kirkiro. Da ba an kiyaye da kyau, yana kallon nassi an ce mai falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Nassi karara ya gani, amma yake zai kauce wa nassi. To ana fahimta da kyau kenan, ka ga nassi Alqur'ani karara, in ka ga nassi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karara, to kada ka yadda ka saba masa a cikin bin Allah, a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ana kiyaye da kyau, saba masa karara nan ne za ta kai bid'a. Yawanci ana samun bid'a ne, ba ana samun bid'a daga ainihin jahili. Jahili shi ne wanda ke bid'a. Kuma idan ka ce jahili, kada ka ɗauka wanda bai karatu ba. Jahili shi ne wanda ya yi karatu amma kuma ya ga nassi ya kauce masa, wannan shi ne jahili. Wanda bai karatu gaba ne ba, shi bai taba karatu Alkur'ani ba, bai karanta hadisi ba, bai yi boko ba, to wanda ba kashi jahili, wannan ana kashe ummi. An fahimta da kyau, wannan ana kashe al'ummiyu, wanda bai iya karatu ba, bai iya karantawa ba, bai iya kome rubutawa, wannan al'ummiyi ake kiransa. Amma wanda yake zai iya karantawa, zai iya rubutawa, Sa'an ne ga nassi karara sai ya kauce masa domin ya tabbatar da wani son zuciyarsa. To wannan shi ne jahili. Wannan shi ne abin da malamai suka fasara jahili. Da haka akwai shi muna mu kuma fasarar jahilin mu da bai yake ko? Fasarar jahilin mu shi ne wanda bai karatu ba. A'a, idan bai karatu ba yana yiwa yana da wani ilimi na ai sana'a ta hannu, ko yana da wani ilimi na wani abu, to wannan ba za ka shi jahili ba. Wanda tun da bai iya rubutu ba, bai iya karatu, wato wannan shi ne ainihin jahili, wato ummi. Amma wanda ya ga nassi ya kauce masa shi ne jahili. To an bayyana da kyau, da haka iske yawanci waɗanda suke baiwa bid'a goyon baya su ne wa waɗanda ba su yi rubutu ba ko kuma masu karatu Qur'ani, masu mahaddata Alqur'ani da hadisan suke tabbatar da bid'a ko su suke ƙoƙarin kawo ayoyi da kuma su kawo ayoyi da hadisai su tabbatar da bid'ansu. To ana fahimta da kyau. To kaga kenan ashe wannan malamin daga haddan Alqur'ani ga hadisai, amma sunansa mai jahili, saboda ya ga nassi ya kauce wa nassi. Da haka ainihin Imam Malik yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an yusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alam. Yace wannan shine abin da ya kamata ka kiyaye. Kamar yadda muka yi bayani, matuƙar babu wani dalili, wani uzuri mai ƙarfi, kamar yadda wancan sati muka rinka bayani akai, to bai halatta haka kurin ka ce za ka sanya ihrami kamin mikati ba, bai halatta ba kai tsaye. Sai dai idan da uzurorin da muka rinka bayarwa a wancan, wanda ainihin wasu suke ganin cewa Najeriya ba za a saya a sa ainihin a je inda mikati yake ba, musamman ma inda muke da ainihin wato hukumominmu ba su damu da addinin ba. Amirul Hajji ma na kasan baki ɗaya wani lokacin ma sai ka iske boko zalla ya karanta, da boko ne sallah bai san ma addini ba, wanda ko shi aka ci shi da Amirul Hajji, to bai san komai dangane da aikin hajji ba. Da ka shi iyaka kawai ya kai ku Makka, lokaci ya kure, lokaci da kure ba matsalarsa ba ne. Shi kawai an riga an biya sa kuma ya riga alert a cikin akawuntinsa, ba matsalarsa ba ne. Ko aikin ku yayi ko kada yayi ba matsala ba ne. Da ka ganin cewa irin za ku iya samun matsala, sai ku ainihin ɗau ainihin irin wannan uzurin da muke bayani a wancan sati. Inda a ce hukumar Saudiya za ta iya saurara na ainihin su ba da dama, kaga sai a je a Madina ko da an je ƙurarren lokaci, daga nan sai a je a ɗauki daga wurin sai a ba a buɗe yesu sai a shiga. Amma tun da har aka tabbatar cewa ba zai yiwu ba, ba za su yadda ba, kaga kenan ana cikin uzurin har gobe kenan. Kaga kenan ya kamata mu yi ƙoƙari mu duba hukumomin mu, shugabannin mu su ɗau wannan mataki na duba kan zuwa musamman Najeriya. A duniya, a kasan Afirka ne kan babu kasa mai yawan al'umma wa kuma ainihin wanda take kuma yawan ainihin musulmi da kuma ƙarfin addini irin kuma irin Najeriya. Da haka Saudiya tana ji da Najeriya, idan shugaban ƙasar ya zanto musulmi ya kai kukansa za a saurare shi. To ana fahimta da kyau. Duk yawan da ake bayani cewa Najeriya ta lalace, Afirka sun kaza, wallahi a idanun kasan Saudiya, hukumomin Saudiya suna daraja Najeriya saboda ainihin mahaddatan Alkur'ani, saboda masu musulmin da ke cikin su suna da yawa, suna cikin suna kuma kiyayewa. Lalatattu su suke da yawa a ciki, amma mutanen kirkin kuma suna ainihin haskaka ainihin wato hasken musulunci a idanun duniya. To ana fahimta da kyau, da ka har gobe Najeriya tana da daraja a wurin hukumomin Najeriya, wato ainihin Saudiya. To ana fahimta da kyau, da ka idan aka rubuta wasiƙa takarda da takarda zuwa ainihin hukuma ta kalla a matsayin Najeriya za su saurare ta. Kada sake wannan abin haka kawai, kullum a rinka tafiyan babu lalura. Lalura kullum tun lokacin ainihin Sardauna baya kare, lalura baya ainihin ba zai kare ba. Tun wancan lokaci ake lalura, har yau lalura, har ai tashin kiyama lalura. Wani irin rayuwa ce irin mu, wanda ba muna da ainihin jagorori ba za su iya ainihin samar mana abin da yake mafi alheri, mafi daraja, mafi falala a rayuwarmu ba, sai da kullum muna cikin babu lalura. Da haka yawanci idan ana rubuce-rubuce, waɗanda suke da ainihin wato ilimi na rubuce-rubuce su rinka rubutawa, waɗanda suke ganin manya su rinka ganawa da su dangane da irin wannan ibada ce. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, Allah ya sa mu dace. To ainihin mu tsaya wannan gaba da tunda ainihin lokaci yayi. Idan.